Mun tsaya kamar yadda muka faɗa ƙarshen aya ta 134, yau kuma za mu tashi farkon aya ta 135. Mai Allah ta ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
A matsayin da yawa.
وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا، قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Ubangiji ta'ala ya ce wa ƙalu, su Yahudu da Nasara sun rinka cewa kunu hudan au nasara, ku kasance Yahudawa mana ko ku zama Kirista mana, idan har kun yi haka ta hatadu to za ku shiryu. Allah ce ƙul, sai da su, bal millata Ibrahim hanifa, mu muna bin addinin Annabi Ibrahim ne hanifan, miƙaƙƙen addini wanda babu karkata a cikinsa, irin karkatar da ke cikin Yahudanci ko irin karkatar da ke cikin Kiristanci. Miƙaƙƙen addini Annabi Ibrahim ya zo da shi. Wa ma kana minal mushrikin, da dai bai kasance cikin mushrikai ba. A madadin haka qulu, ku mummune ga abin da za ku rinka cewa amanna billahi wa ma unzila ilaina, mu mun yi imani da Allah, mun yi imani da abin da aka saukar ya zuwa gare mu. Wa ma unzila ila Ibrahim, mun yi imani da abin da aka saukar zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salam, wa Isma'il wa Ishaq, Isma'il da Annabi Ishaq da wal asbati, da abin da aka saukar zuwa ga jikokin gidan Yaqub alaihi salam cikin annabawa. Wa ma utiya nabiyuna min rabbihim, mun yi imani wa ma utiya Musa wa Isa, ko mun yi imani da aka abin da aka baiwa Annabi Musa da wanda aka baiwa Annabi Isa alaihi salam. Mun yadda da at-Taura, mun yadda da Injila. Wa ma utiya nabiyuna min rabbihim, ko mun yi imani da abin da aka baiwa ragowar annabawa daga wurin ubangijinsu. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma rarrabe tsakanin ɗaya cikin annabawan Allah ko manzanninsa. Wa nahnu lahu muslimun, mu gare shi ne shi Allah ta'ala muslimuna muke mika wuya, muna masu yarda da kaɗaitakarsa a babin rububiyya, cewa shi kaɗai ne rabbu mai halitta mai kulawa da halitta, da babin uluhiyya wato babi na ilahantaka cewa shi kaɗai cancanci a yi masa bauta, da kuma babi na al'asma wa sifat. Lalle yana da al'asma'ul husna, yana da as-sifatul ula waɗanda Qur'ani da ingantattun hadisai suka tabbatar. Mun yi imani da Allah bisa ga waɗannan matsayai guda uku. Wannan shine abin da aka ce musulmai su faɗa idan Yahudawa sun tallata musu addininsu sun ce kunu hudan, ko idan Nasara sun tallata musu aƙidarsu sun ce kunu nasara. Allah ce ka ce bal millata Ibrahim hanifa. Millata ɗin nan mafa'ulan bihi ne, ana kaddara masa fi'ili, ai bal nattabi'u millata Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin. Sannan sai Allah ce ga abin da zaka ce qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim zuwa ƙarshe. Wato sai wannan ya nuna kamala ta aqidar musulunci, domin aqida ta Yahudanci ko ta Kiristanci gurguwar aqida ce, ta ginu ne akan yin imani da wani ɓangare na annabawa, ba wai yadda da su gaba ɗaya ba. Muna da dama mu kalubalanci Yahudu cewa mun yadda da annabin ko Annabi Musa a matsayin annabi ne, mu a aqidar mu ma yana cikin ulul azmi minar rusuli, ko cikin annabawan ko cikin manzannin wanda suka yi fice waɗanda Allah ya zana su cikin littafinsa. Muna da dama mu ce da Kirista mu mun yadda da annabinku, annabinku a aqidar mu annabi ne, kuma ko da cikin annabawan ko da cikin manzannin yana cikin ulul azmi minar rusuli waɗanda Allah ya lissafa su cikin suratul Shura da cikin suratul Ahzab. Shar'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa. Ga Annabi Musa ga Annabi Isa. Sai in mun yi haka ne sannan za a ce an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi. Kabura 'alal mushrikeena ma tad'uhum ilayhi Allahu yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib.
Kuma Allah ya ce wa idza akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Da haka annabawan nan duk an ambace su cikin littafin mu. Imanin mu baya cika sai mun yadda da Annabi Musa, sai mun yadda da Annabi Isa. In ba mu yadda da su ba, yaddan mu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba za ta wadace mu ba ranar tashin kiyama. To amma ku ko a aqidar ku ta Yahudanci ba ku yadda da Annabi Isa ba, ba ku yadda da Annabi Muhammad ba. Ko a aqidar ku ta Kiristanci ba ku yadda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Kaga ya zama aqidar mu ce cikakkiya dan ta yadda da dukkan annabawa. Aqidar su kuwa akwai gibi a cikin ta dan ba su yadda da dukkan annabawa ba. Ina fata an fahimta. Wato wannan shine aqida ta musulunci cikakkiya. La nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Akwai wata aya makamanciyar wannan cikin Ali Imran. Qul amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq wa Yaqub wal asbat wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Me bambancin ta da wannan? Anan an ce qulu amanna, a can an ce qul amanna a madadin qulu. Amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila ila akhirih. Can gurin amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahima wa Isma'ila ila akhirih. Wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim a nan, a can kuwa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyuna, ba ce ba wa ma utiya nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Ya ku tabbata cikin hadisi na sahihi Muslim, manzo Allah yana karanta waɗannan ayoyi guda biyu cikin rak'atan al-fajr. Idan yayi kabbara bayan Fatiha sai ya karanta qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim har ya zuwa la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun a raka'a ta farko. A raka'a ta biyu Fatiha da qul amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahim wa Isma'il har ya zuwa wa nahnu lahu muslimun sallallahu alaihi wa sallam. Wani lokacin ya karanta Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun a raka'a ta farko, a raka'a ta biyu Fatiha da qul huwallahu ahad. Wani lokaci Fatiha da qul a'udhu birabbil falaq a raka'a ta farko, Fatiha da qul a'udhu birabbin nas a raka'a ta biyu. Wani lokaci Fatiha da qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim a raka'a ta farko, a raka'a ta biyu Fatiha da qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Duk wanda mutum kuma yayi tayi, duk wanda yayi ya tabbata manzo Allah ya karanta su. To shine malamai suke faɗin hikimomi da ke cewa qulu amanna billahi, nan khitabi ne lil mu'minin. Amanna billahi wa ma unzila ilaina, lafazin ila yadullu alal intiha, an aiko wani abu ila zuwa ga wuri ba iyaka, zuwa da wani adadi na mutane da baka iya kididdige yawansu. Ina fata an fahimta. Su ne atba'ul anbiya, dan haka aka amfani da ila saboda ba mutum ɗaya aka tura ba. Amma wa ma unzila alaina a can gurin manzon Allah kadai ake wa magana. Qul amanna billahi wa ma unzila alaina yadullu alal khususiyya wal fawqiyya, wato daga inda aka turo zuwa ga wanda aka aikowa abin yake magana, shi manzon da aka turowa wahayin. A nan kuwa waɗanda aka isarwa wahayin ta kai amfani da ila saboda suna da yawa, a nan kuma tun da shi kaɗai ne ala. Ina fatan kun fahimta. A can gurin a nan wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim, a can wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyuna, ba kawo utiya ba saboda ta riga ta gabata a cikin sura din da Allah ya ce wa iza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin, lafazin utiya ya zo kenan, wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna qala a aqarrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqararna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Ma'ana utiya ta riga ta gabata wajen lama mahama ataitukum min kitabin, ma'ana lama ataitukum min kitabin, mahama ataitukum min kitabin, wa ma utiya nabiyuna kenan. Ina fata an fahimta. Haka dai waɗansu malamai suka ce, wallahu alamu. Mai Allah.